وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar wannan masallaci mai tarin albarka da waɗanda suke bibiyar mu ta kafafen sadarwa na kusa da na nesa, da waɗanda za su je mu daga baya, wannan haɗuwa fuskoki ne na wakilai na ‘yan uwa malamai da ɗaliban ilimi Ahlus sunna na wannan gari namu mai albarka. Mun haɗu kamar yadda kuke gani ba don komai ba sai don tattauna a taƙaice wannan al'amari da ya taso, kowa ya gani kuma yake ji kuma yake zuba ido. Bayani dangane da karatu na ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar Triumph, wanda sanin ku ne, kowa ya ga me yake faruwa, ba sai na yi muraja al'amari ɗin ba. Mun haɗu domin mu isar da wasu saƙonni wanda za mu je daga bakin maluma da izinin Allah. Insha Allah muna da saƙonni kamar haka. Saƙo na farko, muna da saƙo da muke ƙoƙarin mu isarwa ga al'umma bai ɗaya, duba da cewa mu magoya lafiya da zaman lafiya ne, magoya san lumana ne, to a kwantar da hankali. Sannan na biyu, muna da saƙo game da gwamnati domin ƙoƙarin tsaye da adalci, domin kowa 'ya'yanta ne. Sannan saƙo na uku, ga waɗanda suke ganin akwai tawaya wajen nuna soyayya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah cikin 'yan uwa za mu dinga ba da takaitattun lokuta mu isar da abin da yake akwai da izinin Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara da malaminmu a Shekhu Doktor Muhammad Rabi' Rijiyar Lemo. Bari mu ji mai malam yake ɗauke da shi. Bismillah malam. Wannan ne ko ɗaya ne?
Duka biyu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji a gabatarwa, mun yi wannan zama ne na gaggawa don fayyace da kuma bayyana matsayarmu dangane da abin da ake ciki kwana 3 zuwa 4 yau, domin kowane tsuntsu yana yin kukan gidansu. Idan wasu sun zuga mazauna gari sun yi zanga-zanga, domin ba za mu zuga mutane a yi zanga-zanga ba ko a yi tashin hankali. Amma dama mu kullum hajanmu abinda muka iya shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, magabata na kware sun ce. Kuma addini da muke yi addini ne da muka fahimce shi a haka. Ba za mu ɗau addini daga mafarki ko wani yaye-yaye ba, ko wasu abubuwa da ba su da tushe. Za mu yi addini ne da abin da Allah ya saukar da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, bisa hasken fahimtar sahabban manzon Allah da almajiransu da manya-manyan malamai na shari'a. Duka wuraren karatukanmu abin da muke karantarwa kenan. To yanzu ma abin da za mu yi kenan. Mun ga mun ji abin da yake tasowa na ɗaukan bayani da Malam Lawan yayi na wasu hadisai da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan falala da daraja. Ya yi bayani cewa waɗannan hadisai da waɗannan abubuwa da ake dangana ba su inganta ba. Ya kuma nuna cewa babu girmama a cikin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne da yake ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, wasu ma waɗanda Ba su kai manzon Allah ba, ana iya samun wannan abu a tare da shi. Da kuma falala da daraja wani abu ne keɓantacce Allah yake keɓe bayinsa da shi, wanda in ka ji kai da ka ji ka san falala ne da daraja. To amma su masu son zuciya da masu ƙiyayya da masu faɗa da sunna da kuma jahilai, sai aka juya abin ake nema a ce yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wata manufa ta su da suke su cimma. To abu na farko da ya wajaba kowa ya sani, in na ce kowa ina nufin kowa, sawa'un mutanen gari, sawa'un hukuma, sawa'un jami'an tsaro, kowa ma ya sani. Abu na farko, mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama addini ne a gurinmu, kuma a wajenmu da iya fahimtarmu da kuma abin da muke bautawa Allah da shi, babu imani ga wanda baya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imani kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tushe, shine asali. Inda zaka girmama manzon Allah amma baka yi imani da shi ba, to wannan girmama da kai ba za ta amfane ka ba. In kuma ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne kuma sai ka girmama shi. Da haka duk wanda suke jifan mu ko suke yaɗawa cewa muna ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko muna ƙin falala ta Annabi ko mu'jiza ta annabawa, waɗannan maƙaryata ne ko masu son zuciya. Duk wata falala, duk wata mu'jiza, duk wani girmamawa da ya tabbata a Alƙur'ani ko ya tabbata a hadisi ingantacce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ma ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mun yi imani kuma mun yarda da wannan, kuma mun amince da wannan, kuma ba ma ja da wannan. Kuma ƙaryata wannan ma tunda Allah ne da manzansa suka faɗa kafirci ne. To amma kuma duk abin da bai tabbata ba, to ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu kudirce shi ba, ko da kai kana ganin cewa shine kololuwa a girmamawa, saboda ba za mu yi addini da tarkace ba. Abinda babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya mutu yana ta jaddadawa shine abinda duka malamai suke kai, a tasfiya wa tarbiya, ta ce addini daga abinda aka gurɓata shi da kuma tarbiyyar mutane akan ingantaccen addinin. To wannan akan shi muke. Shi yasa ba a fara fitowa an yada wa duniya cewa kaza inganta, kaza bai inganta ba, sai da sunna ta zo. Inda akwai ilimin hadisi amma bai cika cikin mutane ba, ba a cika ambatan shi ba, sai da malaman sunna suka zo, a nan ne ma mutane suka gane akwai hadisi za'ifi, akwai maudu'i, akwai sahihi. Amma da haka kurin ake ɗiban mutane, duk abin da aka karanta haka za a zo a faɗa, ya inganta ko bai inganta ba, ita ɗora mutane kan kurafa. Ai mun ji lokacin da wani ya zo yake bayani da itikadin da ake da shi ma wanda ya hau dutsen da ranar takuta daidai yake da wanda ya hau dutsen Arafa. Itikadin da ake da shi kenan. Wanda ya je ya ga kaza ya yi kaza, wanda ya sha ruwan rijiyar unguwa kaza kamar ya sha ruwan rijiyar Annabi ne. Da haka ake ɗora mutane. Sunna ce ta zo ta tace, ta kwalkwale, ta seta, ta ɗora mutane akan daidai. To har yanzu akan wannan muke. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzo Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini ne. Falala kuma ta manzon Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai, ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Muslim na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama, shekara nawa yayi yana karanta littattafan sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin, muka imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke.
Wannan mun yi imani da shi, amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan, ba mu hana shi bai faɗa ba, mu hana shi in Tanbihul Ghafilin za ka kare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba, amma ba in ka karantar da banna za mu ce banna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi ɗan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira, suna nan a kunshe yaran Abdul Jabbar nan da aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin Annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza, fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu, ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙida sai mun yake shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi fatanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ci gaba ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan da ɗalibanmu da malaman, dukkanmu nan Malam Lawan ne, dukkanmu nan Malam Lawan ne, dukkanmu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai, ba wai ni ja da baya a kai. Ko a fahimci wannan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta tewa kowa adalci, wajibi ne akan ta tewa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba, domin in mu ya mana akwai malaman mu, akwai malaman malaman mu. So tunda abu na ilimi ne, a zo a baje ilimi. Ya ce kaza, to an miƙa wa malamai, to malamai idan mu yana kanku. Idan kun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ina hujja? Shi kuma abin da ya faɗa ina hujja? To sai a baje hujja. Amma magana a zo a tunzura mutane a ce wai an yi zagi ko an yi mai, wannan ba zai sa mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kasancewa ba ni kaɗai ba ne, ba zan tsawaita ba, amma abin da nake so mutane su fahimta, za mu ba da misalai a wannan zaman namu na waɗanda suke cin mutuncin Annabi. Kuma inda gaske ne waɗannan masu zanga-zanga da ihu, to mu ga sun fito a kansu. Gashi na yana ta yawo a Facebook muna gani na irin maganganun da wasu ke faɗa su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ga masu zagin Allah nan, ga masu cewa kowa ma Allah ne, kowa ma ga sanan, kuma mun san daga inda suka fito, kuma muna karanta littafan da suka ɗebo. In kishin addini kuke da gaske, ku zo ku yi maganin waɗannan abubuwa ɗin, domin ai ba abu mafi muni a addini irin shirka. Yanzu ga shi nan makabartar ɗan Dodo, in ka je akwai kabari yana nan, kullum zuwa ake ana waƙe, ana neman istigasa da shi, ana neman taimakon shi, ana shafa shi don neman albarka. Shirka bi ainiha ake yi a gurin. In gaske ne kuna ƙauna Annabi, ku zo ku yaƙi wannan mana. Manzo Allah ba ya zo ya yaƙi shirka ba? Manzo Allah ba ya kafa tauhidi ba? Ku yaƙi waɗannan mana. Ku ba yanzu nan fa ake ta rigima. Wasu na cewa muna ce salatin da manzo Allah ya koyar yafi, wasu na nan sun ce atabau wanda shehunnan suka zo yafi. Wai mai wannan ne zai ce wai wani baya girmama Annabi? Kullum a huɗu mu sai mun ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin biɗa, wa kullu bid'atin, wa kullu dalalatin. Kullum wannan muke maimaita kamar da manzo Allah yake maimaitawa. To mai wannan shi ka ce ba san manzo Allah? Matanmu da ƴaƴanmu da almajiranmu da kowa ya haddace wannan jumla din, kuma manzo Allah ne yake maimaita ta huɗu ba. To.
To amma yau guraren da gashi nan littafan da suke cike da shirka, kuna faɗa dan me za a karantar da su, dan me shi kansa mallam wannan, ai duk wannan toro wanda ake saboda ya buɗe jawahir ne, ya ce sai ya gaya wa mutane abin da ke cikin shi. To yanzu ya za a yi a ga an kawaitar da shi? To wallahi in yau a ce Allah ya karɓe shi, gobe ma wani zai buɗe jawahir ɗin. Da haka dai ko ku yadda ɓanna ɓanna ce, ko kuma mu ci gaba da karantar da mutane. Ku kuma ku ɗauko duk littafin da kuke tunani, ba kuna zagin Ibn Taymiyyah ba, ba kuna zagin Ibn Abdul Wahhab ba, ku ɗauko littattafan su ku karantar. Ba ma tsoro, ba ma ja, ko muna ma karantarwa. A nan an karantar da jami'in Ibn Taymiyyah, wa san adadi, kuma har gobe ana karantar da littattafan su. To dan haka ku ma ku ɗauko, mu ma mu ɗauko naku ɗin, in ya so sai a zuba a gani. Da haka kadiya ce ta ilimi, a ɗauke ta a ilimi. Ba za mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da batanci gare shi kafirci ne, kuma duk wanda yayi wannan zindiki ne, kafiri ne. Ba ma goyon bayan wannan. Amma kuma ba yadda za a yi kuma wanda bai ba kuma ka ɗaka masa saboda kurin sharri, kana so ka ga wai an kawan maka da shi. To ka sani mu ɗin nan shi ne, kuma duk aqidan mu kenan. Da haka duk abin da ya inganta daga ya zo Alqur'ani, ya inganta a sunna, za mu faɗa. Wanda bai inganta ba kuma bai tabbata ba kuma za mu faɗa bai tabbata ba. Wanda yake da ja shi ma ya buɗe ya karanta ya ce wannan ne. Yanzu kwanan nan muka aka gama yawo a garin nan da sunan maulidi, kowa shaida ne, ya ga irin fitsarar da aka yi. An fito da sunan daba, an fito da sunan daudu, an fito da raye-raye da fajirci, duk da sunan ƙauna Annabi. Ina masu kishin Annabi? Ahlus sunna ne kaɗai suke inkarin wannan abu, su ce ba daidai ba ne. Idan kuna son Annabi da gaske, ba ya kamata ko ya wajaba a ji muryoyinku kan yaƙi da wannan ba? Duk wanda yake zaune a nan, ban ɗebe maka kowa ba, kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen na maulidi. Yo, wannan ma yana buƙatar sai an kama nasi akan bid'a ne? Kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen. Iyayenmu da suka bar duniya, duk wanda ka taso shekara 40 ba, 50 ba, bai san ana maulidi yadda ake yin shi yanzu ba. Kowa ya san wanda ma ake yin, wanda malaman ma suka yaƙa, ko Shehu Dan Bodo ya ce bid'a ne, ba irin wannan da ake ba. Inda irin su Shehu Dan Bodo da makamantan za su dawo su ga wannan da ake yi, wallahi sai sun bi kowa ya ƙarshe. Kuma a ce da sunan Annabi ake, to wai kuma su ake kai Ahlus sunna kai shiru dan kada a yi maka ƙarya, to dan kada a yi maka sharri. To wannan ba zai rufe bakin Ahlus sunna ba. Ilimi shine abin da zai kawo zaman lafiya, kuma shine abin da zai sa amsa. In kana da ilimi akan abin da aka faɗa, ka kawo. Amma muna daɗa jaddadawa, ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana, ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi. To wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci. Kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya ga al'umma. Ina ganin kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba, akwai sauran yan uwa da ya wajaba kowa a ga muryar shi, domin dukkan mu nan malam Lawan ne. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Dr. Muhammad Rabi' Rijiyar Lemo, jazakumullahu khairan da waɗannan gwalagwalan kalmomi. Kamar yadda ya faɗa, kulluna Sheikh Lawan Abubakar Triumph, dukkaninmu abin da ya karanta ya karantar, ya karanto shi ne daga gurin sharhin maluman malamanmu. Kuma wannan al'amari dama haka aka ɗauke shi. Mun ɗauki karatunmu ne ta hanyar isnadi. Mu ba ma ƙaryar cewa an mana wahayi, ba ma ƙaryar cewa mun tashi an mana mafarki ga addinin da zamu. Ba mu ɗauke shi da wargi ba, mun ɗauke shi da sunan addini ne. Don haka kuma sammulana rijalakum, idan ka ce wane ne, to gaya mana shi. Mu dai mun san al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha. Allah ya tona asirin duk wani makaryaci da isnadi ne. Duk wanda ya ce an masa wahayi, to sai mu ce gaya mana waye maka wahayi. Mu dai muna da farkakken al'amari na wahayi. Ya ga abin da yake a farke za mu koma wa farke. Don haka abin da yake addini ana ɗaukar shi ne ta hanyoyi sanannu. Sannan abu na gaba, Malam ya bayani dangane da abin da ya shafi matakin da ake a yanzu, kusan ƙadiyyar ma'ana ko kes ɗin yana gurin shura wanda aka ce za su zauna da malam. To zama da aka ce zama ne na karatu da ilimi, a cikinmu akwai 'ya'ya, akwai ƙanne, akwai jikoki, akwai ɗalibai, akwai malumma, akwai kowa da kowa. Idan aka ce ga abin da yake akwai, duniya fa tana kallo. Wancananka da ya gabata ba sharri aka yi ba, ba ƙagi aka yi ba, an ce buɗe karanto, ya ce minti 10 ya yi masa kaɗan, aka ƙara masa shekaru bai iya ba. To mu abin da muke cewa ba magana ba ne na minti kaza minti kaza, ga sunan a duk inda aka je muna da dalilai a ko'ina. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A zo da attauran a karanta ta, a zo da ƙur'anin a karanta shi, a zo da hadisan a karanta ta, ko menene da izinin Allah muna da dalilai. Ba abu ba ne a ɓoye ake yin sa, abu ne a fayyace. Ba ta'aliki zan yi ba, gabatarwa kawai nake yi. Akwai manya-manyan shehunan maluma da muke tare da su a wannan masallaci mai albarka, kuma dukkanin wannan insha Allah ita ce matsayarmu. Zan gabatar da babban limami na wannan masallaci, babban malaminmu a Shekhu Dr. Muhammad Ali Yunus, falyatafaddal mashkuran ma'juran malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan a nan unguwar Kofa Gadon Kaya a birnin Kano. Kamar yadda ɗan uwa Malam Abu Alhaitham ya gabatar, dalilin gabatar da waɗannan jawabai shine kan abubuwan da suka taso. Tabbas abubuwan da suke faruwa abubuwa ne da ya kamata a isar da saƙonni ga dukkan waɗanda suka cancanta su ji waɗannan saƙonni. Kamar yadda ɗan uwa Dr. Malam Rabiu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa, saƙo mafi muhimmanci shine saƙo ga hukumomi. Hukumomi ina nufin ta kowane ɓangare, hukumomi na tsaro, hukumomi na siyasa, jagorori, cewa irin waɗannan abubuwan da suke tasowa, ku sani cewa abu ne da ya shafi harka ta ilimi da karantarwa. Duk yayin da wasu mutane suke da'awa suka zo akan wata magana, ko dai suka isar ga hukuma ta tsaro ko hukuma ta jagororin siyasa, to ina ba da shawara ga hukumomi cewa su nemi ahalin abin domin a zauna a tantance, a bambance tsakanin ainihin wato tsakuwa da abawa, a gane menene asalin abin. Masana in sun yi bayani shine zai haska domin a yi hukunci na adalci. Yin adalci wajibi ne ga dukkan shugabanni, kuma ba zai yiwu ba sai in ahalin abin aka zaunar suka tattauna, sannan aka fitar da sakamako domin ya zama wannan shine babi na adalci. Kamar yadda dan uwa Abu Hasan ya faɗa, shi wancan ai zama aka yi kuma aka yi bayanai na ilimi har kuma aka yi hukunci bisa wannan ilimin. To wannan shine adalci kuma shine abin da ya cancanta ga hukumomi. Kuskure ne hukuma ta gaggawa ta yanke hukunci na cewa za mu shigar kotu ko za mu yi mataki kaza, alhali bata tsaya an tantance ba. Saboda haka yana da kyau a gyara wannan abu. Na biyu, su waɗanda suke tada wannan kura da suke da'awa su ne masu ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To hakikanin gaskiya duk mun sani, kamar yadda yan uwa suka faɗa, sun gina al'umma akan abubuwan da suke ba su inganta ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da alkur'ani da kuma wahayi na sunnarsa, kuma duk bayanai da kake buƙata na addini sun ingantattu. To bayan karanta alkur'ani ga su a cikin hadisai ingantattu suna nan. Ba sai ka koma ka nemi wasu a kame-kame dama da hagu domin ka tabbatar da wani wata wato matsaya ta addini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya wuce a ce wai har ana rigima akan matsayin daraja da ɗaukakarsa. Abu ne wanda Qur'ani ya riga ya gama wannan. Ya yi bayanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi da dama wanda duk musulmi sun yi ittifaki akai. Musamman idan ka duba malamai suna bayanin, ka duba yadda Allah ta'ala yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk annabawa yana kiransu da sunayensu, ya Adamu, ya Musa, ya Ibrahim.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda girmamawa Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu yake kiransa. Wannan abu ne sananne, ga ayoyin Qur'ani yanzu zamu karanta ba su da iyaka da ke nuna daraja da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya fifita shi. Idan mun koma ɓangaren hadisai, akwai hadisai ingantattu da ke nuna matsayi da daraja da ɗaukaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ruko da waɗannan ingantattun hadisan da ƙauracewa hadisai wanda suke basu inganta ba, hadisai na ƙarya, hadisai wanda yake ainihin hatta ma da'ifai, domin muna da ainihin ingantattu mun wadatu da su fiye da amfani da ainihin da'ifai domin bayyana daraja da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin takeici, sai a riƙa ɗebo hadisai wa raunana ko hadisai marasa asali, a yi ƙoƙari da su za a bayyana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin ma zaka tada ba ma hadisi ba ne, kamar yadda dan uwa ya faɗa yanzu a kwanan nan cikin wannan satin mun ji wani yana cewa in ka kalli sama shine kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli ƙasa shine kawa, ka kalli wata magana da bai babu ladabi a ciki. In ma ana maganar rashin ladabi, to irin wannan magana ita ce rashin ladabi. Amma gashi shiru kake ji, ba wanda ya ce bai yi ladabi ba, an ƙyale, ba ma batun wani hadisi ana. To bare kuma hadisan da shi dan uwa ya bayyana, mallawa Allah kara masa lafiya, cewa hadisai ne ba su inganta ba. Wannan kuma ba wai mu ba, duniyar hadisi duk ta tabi akan cewa ba su inganta ba. In ka koma littafai za a gani. Yana daga cikin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaurace a dukkan hadisai na ƙarya da hadisai wanda suke ba su inganta ba, domin ya faɗa da kansa alaihi salatu wassalam, kamar yadda malaman hadisi sun rawaito cewa man haddatha bi hadisin, wanda ya karantar da hadisi na wa huwa yara annahu kadhib, wannan alhali hadisin bai inganta ba. Yara a nan ana nufin shi ya sani cewa hadisin bai inganta ba, domin ya dan uwa ya faɗa isnadi shi ke tabbatar da ingancin hadisi, kuma malamai sun fayyace dalla dalla. Ya karanto hadisi ya san cewa hadisin bai inganta ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa hukunci ya ce fa huwa ahdul kadhibaini, ɗaya ne daga cikin makarita guda biyu, da wanda ya kawo hadisin ya san bai inganta, da kai da ka karanta ka san bai inganta ba. Kuma manzo Allah ce wanda ya jingina masa ƙarya, man wato kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda yayi mun ƙarya sai ce muta'ammidan. Muta'ammidan shine fa huwa yara annahu kadhib, shine muta'ammid, ya san bai inganta ba amma ya karanto kuma ya bar mutane akan wannan. To yau manzo Allah ƙarya, kuma yanzu shine wanda yake da laifi, dan wuta ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka karantar da hadisai marasa inganci shi kanshi baya daga cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yadda in wasu ka faɗa abin da yake faruwa, tabbas akwai alamun cewa wasu mutane da suke buƙatar wata gaba domin suna da adawa da wani mutum, sai amfani da wannan dama domin su kai shi ƙasa. Shine abin da yake faruwa a wannan matsala din. Tabbas Malam Lawan Allah ya kara masa lafiya, abubuwan da yake yi ba za su ji daɗi ba, musamman karantar da littafansu. Kuma ɗan uwa ya ce shi littafi an yi shi ne don a karanta. To in ku ba karanta ba, in ni na karanta me aibi a ciki? Bare kuma littafin ana saya a kasuwa. Da a ce babu shi a kasuwa ne, abu yake aka je aka lalubo aka ɓoyo aka ɗauka ce dan me aka bu abin ba abu yake ba. Littafin da yake kasuwa me amfanin sa? A karanta. To in ka ce kai ba za ka karanta ba, nace zan karanta, me laifi a wajen? Babu laifi. To saboda haka abin da yake ba laifi ba ne. Kuma bayani na gaskiya da cewa kaza bai inganta ba, kaza ya inganta, wajibi ne akan dukkan wanda Allah ya bashi rabo na ilimi ya bayyana mutane gaskiya. Saboda haka mai da in wasu ka faɗa abubuwan da suke faruwa, lalle ya kamata kowa ya qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. In baka gamsu ba, kawo kai ma bayanin ka cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne. Kuma maganganun da aka faɗa babu wani wata fuska ta cewa an jingina batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da muka fahimta shine amfani da wata dama domin a ga cewa an daina karantarwa. Kuma Ahlus sunna ba za su daina karantarwa ba har abada insha Allah. Sannan a ƙarshe ana ƙoƙari a tunzura mutane domin a tada fitina. Ana ƙoƙari a tunzura mutane don a tada fitina. Duk mutumin da ya amfani da irin wannan damar ya tada fitina, ya zubar da jinin wani ko ya lalata dukiyar wani, to ya sani cewa Allah ba zai ƙyale shi ba. Ita hukuma wajibi ne akan ta lalle ta ja hankalin mutane, in domin akwai doka a ƙasar. Da abin da ba gamsu ba, kana da dama ka je ka isar inda kake so, a in hakki ne kake gani naka, to a karɓar ma hakkinka. Amma ka ce zaka taɓa wani dan kana ga kana da wata dama, to kullum ana nanatawa wannan ba ƙofa ce ta alkhairi ba. Garin nan yana zaune lafiya, Kuma muna ƙara addu'a Allah ya zauna da shi lafiya. Duk wanda yake so ya tada wata fitina da zai hana zama lafiya a wannan gari mai albarka na Kano, to ba masoyin garin ba ne, mai neman ya hana Kano ci gaba ne. Saboda haka hukuma ta ɗau matakai da ya kamata domin ganin cewa lallai ba a ƙyale waɗanda suke tunzura mutane akan wato ƙoƙarin tada fitina ba. Kuma kullum muna nantawa, ita fitina ba abu ne da ake zuwa makaranta a koya ba. Duk wanda aka taɓa, to ko shakka babu ba zai ƙyale ba, zai iya ɗaukan mataki na kare kansa. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa su shiga taitayinsu, kada a yi amfani da kai a tada fitina. A'a, ka yi ƙoƙari ka tsare kanka ga barin taɓa jinin wani musulmi ko kuma yin ta'adi a cikin dukiyar wani, domin ƙasa ce mai doka. In kana da wata magana akan abin da ba gamsu ba, ka je ka kawo hujjarka, ka isar inda ya kamata, domin shi ne abin da ya gamsu za a yi maka bayani abin da ba gane ba. Kamar yadda muke faɗa, Mallam Abubakar, Allah ƙara masa lafiya, abin da ya yi bayani ne na ilimi. Duk wanda bai yadda ba ya fito da bayaninsa domin ya yi raddin wannan abin da bai gamsu da shi ba ta hanyar ilimi. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ƙoƙarin ƙirƙiro ƙarya da ƙage, wannan abu ne wanda ba zai yi nasara ba. Da yawa sun gwada ba, Allah bai ba su nasara ba. Sannan barazana batun hai ko wani abu irin wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Kowa yana da damar shi ma ya kare kansa aka taba shi. Ya kamata hukuma ta ɗau mataki akan irin waɗannan. Fatan mu Allah ya zaunar da ainihin jihar Kano lafiya, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehu Dr. Ahmad Ali Yunus, jazakumullahu khairan da wannan kalmomi da aka gabata, Allah ya saka da alkhairi. Ya faɗi wata kalma, ina gaba akai tsinkaye zuwa gare ta ba. Kun fi mu ganin su, sukan yi barazana a shafukan sadarwarsu, za su yi kaza, za su yi kaza. Ahlus sunna da ɗalibai da malamai, babu wanda ya kai mu tarbiyya, babu wanda ya kai mu son zaman lafiya da lumana. Tunda aka yi abin nan, baka ji wata kalma tamu ta cewa kaza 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 ba. Muna son zaman lafiya domin a haka aka gina manhajin. Ba mu buƙatar tunziri, ba mu buƙatar kaza. Su zanga-zanga suka yi, suka kai takarda, mu kuma cikin mutunci da karramawa muka kai, domin ba mu son tashin hankali. To hukuma, muna isar muku da wannan sako, kun fi mu sanin su. Dukkanin waɗanda suka ce za su kaza, za su kaza, sun yi, sun sani. Kun san yadda za ku neme su domin ku san me ya kamata ku yi. Mu dai abin da muke cewa, muna nan daram akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam, so ɗin da yake haifar da alittiba, ma'ana bi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana cewa kana son sa, kuma ka fi kowa kirkiro masa ƙarya. Dan Allah, ina soyayyan nan? Idan da san da gasken gaske ne, sai mun ga kafi kowa kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ƙalubale, dukkanin wanda yake cewa an taɓa janabin ma'aiki, an taɓa kaza, an taɓa kaza, so muke mu ga daga yau ka canza. Faɗinka sunna, aikinka sunna, tufafinka sunna. In ba haka ba, ƙarya kake yi. Babu lokaci, la'asar tana kusanto mu, za mu gabatar da ɗaiɗaikun 'yan uwa, ba sai mun gabatar da duka ba insha Allahu. Ga mutanen da yawa, sai ka rasa wanne za ka gabatar. Malam Adam, minti 2. A taƙaice a isar da saƙo wanda in na ga ka wuce ka san zan kashe maka abin nan. A mu minti 2 ya ishe mu isar da saƙo.
Ta gyara wannan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. A taƙaice, a tsururuce, a mulmule, a guri guda cif, Annabi Muhammad namu ne mu Ahlus sunna. Mu muna jin a ranmu cewa wallahi al'azim a aƙidar mu shine Annabi Muhammad namu ne mu kadai, saboda mu muka yadda mu bi irin tsarin rayuwarsa. Da abin nan da ake rigima, abu uku duk yake koma zuwa gare shi.
Abu na farko, da cin kare ake babbaka a Kano da wasu garuruwa, an kasa tantance Allah na haƙiƙani da kuma Annabi Muhammad. Ahli sunna rana tsaka kuka duro kuka ce Allah Allah ne, Annabi Muhammad bawan Allah ne, kuka ce kuma a Qur'ani kuka gani, shi yasa ba za a so ku ba. Waƙoƙinsu da wasu daga cikin malamansu so suke su ƙoƙarin tabbatar da Annabi Muhammad Allah ne, haske ne da aka butsura daga jikin Allah. Yau ga ɗaya daga cikinsu ya fita ya zama yana wa ahli sunna aiki, ya ce annabin ba juz'i ba ne na Allah, shi ma sun zage shi, sun yi ƙaransa, sun ci mutuncinsa. Kenan in dai wannan da'awar za ka ɗauko ba za ka zauna lafiya ba. To mu ba ma so ma mu zauna lafiya, kar ku ƙyale mu mu huta. Za mu ci gaba da faɗa har abada, har duniya ta daɗe, Allah yana nan a Allahnsa, Annabi Muhammad bawa ne. Me hujjar mu? Wa ilahukum ilahun wahid. Me hujjar ku? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Har abada Allah Allah ne. Annabi Muhammad kuma bawan waye? Bawan Allah ne. Sako na biyu, a shi ma a taƙaice, Malam Lawan da abin da yake karantarwa yayi daidai da abin da muke karantawa muka sani. Siyasa da muke shiga ko alaka da kowane irin mai siyasa da muke yi, muna yi ne fa dan bawa ita wannan aqidar ta sunna kariya da muhimmanci. In ba dan haka ba da duk sai mu tare a gona. Da haka a iya samun wannan malami ya yadda da can, wannan ma ya yadda da can, amma hikimar shine dan ai mana adalci. In ba za mu mana adalci ba, babu wani mutum da muka yi alƙawarin za mu yi tarayya da shi. Zan faɗa, na rantse da girman Allah, farcen Malam Lawan Triumph, iya farcensa da yake jikinsa ya fi kima akan duk wani mutum da za mu bi wanda ba mai karantar da addini ba. Daka muna tare da kai ne don darajawa da kimanta kowa yake. Daka ka mutunta aqidar mu sai mu mutunta ka. Kana rusa aqidar mu, wallahi mun rabu da kai, kowaye ba za mu ƙara alaka da kai ba. Ina fatan dai an fahimci inda saƙon ya tafi. Alaƙar mu da kai ka mutunta aqidar mu, kana rusa ta mun haƙura da kai. Sai mu nemi wani wanda zai mutunta aqidar mu mu bi shi. Sako na ƙarshe, tunda minti 2 ne. Sako na ƙarshe. ‘Yan uwa ahlus sunna, mu san kanmu. Tarihin zagin annabi a Kano da wajen Kano, ba a taɓa samu ko sau ɗaya ahlus sunna Yesu da baka ya zagi annabi. Ko a kuskure a wajen karatu, a kuskure ba, ai kaga dan adam zai kuskure ko? Rabbana la tu'akhizna in nasina. To ko a kuskure ba a samu ahlus sunna ya taɓa kuskuren zagin annabi ba. Amma a nan makwarari da nisa gurin, daga nan zuwa makwarari da nisa, a taron maulidin da ake cewa san annabi ne, sai mun buga misali, ku yi haƙuri, ranmu baya so za mu buga, amma so muke manyan gari su saurara su ji. Wani mai sunan Abdul Inyas, kun san me ma'anar Abdul Inyas? Shi fa ba bawa ne na Al-Ahadu Samad ba, a'a, bawa ne na bautar Inyas, shine Abdul Inyas. Yace idan da annabi zai tsago daga kabarinsa da ke Madina, yace in dai ba zai bi Inyasi ba, ya haƙuri, ya haƙuri, in dai ba zai bi Inyasi ba, yayi ishara da nan din annabi mai daraja mai tsada za su taka. Har yanzu akwai ɗan bursin ɗin daga cikin gari ya fito, shi ma annabi ya zaga, kuma daga dai wannan ɗariƙar suke fitowa. To wannan haushin da wannan takaicin suke so a dole sai an makala wa ahlus sunna ya zagi annabi. Bakin cin su su na biyu, ahlus sunna sun yi gangami, an haɗu an kama Abdul Jabbar an kai shi bursin. Yanzu suna takaici, wai ya aka yi ahlus sunna suka dawo su, dan uwansu yana cin mutuncin annabi har aka kai shi bursin. To shine suke so wai Allah su yi siri ɗaya kwala su ma su rama. To ai ana ramawa ne da dalili da hujja. Inda ahlus sunna zai yi abin da wancan Abdul Jabbar ɗin zai yi, na rantse da Allah malaman mu ba za su yarda ba, sai su da kansu ma za su kai shi a tabbatar da haddi a kansa. Saƙon ƙarshe, wannan abin na su zo su yi mana sharrin zagin annabi, enough is enough. Abu ɗaya muke nema gwamnan Kano ya mana, in yayi haka ya sallame mu. A yi constitution, a yi doka, duk wanda ya ƙara cewa wani ya zagi annabi, babu hayaniya, a zo a zauna, sai a tabbatar ya zaga ɗin ko bai zaga ba. Idan bai zaga ba, to wane ne ya zagin? Sai a hukunta shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ka tafi mana da jazakumullahu khairan. Malam sun isa babu taliki. Gaba mafi muhimmanci da ya faɗa ɗin nan, ya kamata gwamnati ta sa ido da kyau. Wannan abubuwa za su yi ta faruwa da zarar wani ya yi kaza, in ba na tare da shi cikin fahimta ko kuma ina gaba da shi ko kaza, sai na jingina masa wannan kalma mafi muni. Da ya kamata a san tsarin da za a ɗauka domin daƙile wannan al'amari. Na biyu da na ƙarshe, zan gabatar da Malam Muhammad Salis Al-Misri, amma minti 2 nan a'aniha, ina nufin minti 2 daga shi sai mu abin nan da izinin Allah.
Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, mu ahli sunna duk wannan hayaniyar da ake yi, abin da yake control din mu ba ɗauki mataki ba shine qala Allah ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tsayawa ne a iya inda Allah ya tsaye da mu, da Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha, a wata aya ce wa may yata'adda hududullahi faqad zalama nafsa. Ubangiji madaukakin sarki ya saukar a littafinsa, ya mana ishara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayin da za mu ajiye shine matsayin da shi ya ajiye mu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sama, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi da Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa ko Allah ya yarda da su, manzon Allah sallama yake cewa ainihin wato Abdullahi da Umar yake cewa manzon Allah sallama ya ce kada ku ɗauke ni ku kai matsayin da Kirista suka kai Annabi Isa alaihi salam, ɗan na Maryama alaihi salam. Menene suka kai shi? Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila ubudu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid fa lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Manzo Allah sama, kada ka zama kai za ka yi rigima da shi ranar kiyama. Duk wanda ya tsaya, manzo Allah ya tsaya, wallahi kashin ka ya bushe. Me yasa mu muna ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi wa ala a matsayin bawan sa, wa auha ila abdihi ma wa subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi anzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi anzala ala abdihi. Da aka ayi haƙuri, Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah ya ba mu labari Annabi Isa zai faɗi kare kansa, to ba ma so manzo Allah ya tsaya kare kansa a gaban Allah. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilaha min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fi anta fi zuwa ƙarshe. Ma ajiye shi a matsayinsa bawa ne ya duk bayin Allah. Kuma sannan in ka rage darajarsa sai mun taba ka, kai jinin ya gare. In ka ɗauke shi ka kai shi matsayin Allah, wannan kuma na maka taɓa mu. Da haka mu ahli sunna muna tsayawa ne a inda Allah ya tsayar da mu. Shi yasa ya zargi Yahudawa ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi Muhammad Ali Binyamin Al-Misri da waɗannan gwalagwalan kalmomi. Babu taliki, ayoyi ne dama gidansu ne, gidan sunna da izinin Allah. A Malam Anas, zan yi khitamu humis da kai, Malam kaki su minti 2 insha Allah, sakonka. Saboda yanayin sallah. Haka za a yi ta ganin su daga wannan sai wannan bi idnillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ni a minti 2 na, yan uwa, akwai abin da suke ganin ba ma sawa, wai ba ma jin me Malam Lawan ya faɗa. Wallahi abin da Malam Lawan ya faɗa ainihin ladabi ne ga girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a taƙaice zan sa mana na ba da amsa gare su dan su ji. Yawwa, farko ga abin da ya faɗa.
Babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi wa annabi. In kana da imani ko babu wata mu'jiza ba ya kai da annabi ya zo da ita, kai ka faɗa annabi manzon Allah ne. Shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta da za ka yi masa. Wa innaka
Yan uwa, farko abin da Malam Lawan yake faɗa, ya ce abubuwan da kuke faɗa na ƙarairayi kuna jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba aya ba hadisi. Su gane wani abu, mu ahlus sunna ko idan ka zo mana da hadisi maudu'i, mu a matsayin fa babu ma hadisin ne. Su suna ganin hadisi maudu'i ko hadisin da bai inganta ban dai an faɗa an ce hadisi ne, su fa a wajensu abin da suke gani wai wata hujja ce ma sun kawo hadisi maudu'i. Mu fa a wajenmu babu hadisin, kuma abin da ahlus sunna suka tanada shine kariya ga irin duk wani abu da zaka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Malam Lawan a nan wajen sai fara kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya kai ko ba aya ba hadisi, matsayinsa ya kai makura. Sannan ya ce ballantana Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan ya kai makura irin yabon da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Saboda haka kaga kenan mai Malam Lawan yake yi, wannan shirmucin naku yake korewa. Sai ya ci gaba yake cewa
Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk wata kare ba, babu hadisi ba aya.
Kun ji ko? Ba hadisi ba aya.
Bai riƙe wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
To mu je.
Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah. An gama, ba wani abu da kai saka ka kawo wannan kalma wallahi. An gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
To
To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana yi wasu da kwalli.
masha Allah.
Wallahi.
To wannan wajen nake so a zo. An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli. Waɗannan hadisan a wajen mu tatsuniya ne, ƙarya ne. Ba a haifi manzon Allah da waɗannan abubuwan ba. Sabida idan ka faɗi haka a sunan mu'ujiza, me ka tabbatar a mu'ujiza? Babu ita. Sabida sai Malam Lawan yake nuna musu wannan abin mu ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba, tunda ba mu'ujiza ba ne. Me dalilin Malam Lawan na ba mu'ujiza ba ne? Ƴaƴan arna ma ana haifarsu da wannan. Jiya ina tattaunawa ga wani wanda ya hosting a Isha FM, nake tambayar sa nace Malam Muhammad, kana zaune a America, da Allah a zaman da kake a America waɗannan arnan na America ana haifarsu da kaciya? Yace da yawa. To dan Allah yanzu idan muka zo muka zauna a gaban Yahudawa arna, muna kawo martaban manzon Allah muna cewa an haife shi da kaciya, arna idan suka ji me za su ce mana? Za su raina mana annabinmu. To wannan shine dalilin da yasa sai Malam Lawan ya ce ƙarya ne, babu wannan abun. To kaga abin da nake so mu lura, shi dama bai yadda a jingina wa manzon Allah wannan ba, sai ya ce wannan abun ƙarya ne. Dalili, kowa ma ana haifarsa da irin wannan abin da kuke faɗa. Haka kwalli da kuke faɗa, akuya ma ana haifarta da kwalli, duk ƙarya ne a jingina wa manzon Allah. Dan Allah ku yi adalci. Manzon Malam Lawan korewa manzon Allah yake ko tabbatarwa da manzon Allah yake? Ya jingina wa manzon Allah wannan kasu? Ka gani? Sai nake cewa yanzu arna suna jingina wa Allah gumaka ko ba sa yi? Ba sa jingina Allah gumaka? To sai ka zo sai ka ce waɗannan gumakan da kuke jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala itatuwa ne da duwar watsu na banza aka jingina su, ake kiransu ake haɗa wa Allah, sai a ce na zagi Allah? To abin da aka kore ne fa, sai aka ce wannan abubuwan gama gari ne, ba martaba ba ne. To saboda haka wannan shine dalili. Saboda haka akwai sharhi mai yawa wanda za mu yi akan irin waɗannan abubuwan.
Shi yasa ba yanzu za mu fitar da makaman ba, sai idan tun da mun kai
Ma'ana makamai na hujja da dalili.
Makamai na hujja da dalili, ba yanzu za mu fitar da makaman na hujja da dalili ba.
Akwai dillalan sharri.
Dillarai sai a yanke. To sai saboda haka ba yanzu ne za mu fitar da makaman ba. Lokaci yana nan, lokacin da suka fito da malamansu, malamansu ba 'yan jagaliya ba, malamansu. Saboda haka idan kuka fito da malamanku za a tattauna akan wannan matsalar. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye miki sai kun ji wasu abubuwa waɗanda ma ku ba ku san su ba.
Jazakumullahu.
Malamansu ne fa suke gaya wa annabi hankaka. Hankaka, a ce wai annabi hankaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hankaka yana daga cikin dabbobi waɗanda suke fasikai, amma ka jingina wa annabi tare ka ce shi ne ma. Wallahi haka malaman suke faɗa.
Malam ya ji su
Ba da ban lokaci ba, duk da na sa mana waɗannan.
sallah Malam takaicen takaicewa irin wannan babi suna nan da yawa, kuɗi kuɗi kai dai a ci gaba da zuwa, za mu ga wane ne masoyin gaskiya, wane ne makarici ko.
Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum. Masha Allah.
Malam Anas sitamu misu bi iznillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A dunkule saboda yanayin lokaci, tsokacin da nake so zan yi guda ɗaya ne, shine yin kira ga dukkan wani zaure ko wata majalisa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata nauyin jibintar al'amuran al'umma, da ta kasance ala basira, ta kasance idan ta ko da yaushe ya zama a buɗe, domin kada waɗansu su je su kitsa wani plan su zo ya zamana daga baya gadar zare suka shirya mata su sa ta a ramin da ba za ta iya fita ba. Batun yau, batun tsawon tarihi, 'yan bid'a sun jima suna shirya wa Ahlus sunna sharri kala-kala, ko su ce sun zagi Allah ba sa son Allah, ko su ce sun zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan ba da misali guda biyu. Malam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Zailu Tabaqatil Hanabila ya kawo labari wanda ya faru da Malam Abu Ismail al-Ansari. Wata ran yana gida sai aka samu wasu daga cikin malamai suka je gida suka gayyace shi, suka ce malam ya kamata mun samu sauyin sarki mai martaba, ka zo mu je a gaishe da shi. Malami ne na sunna. Sai ce to mu je a gaida mai martaba. Da ya bi su suka je fada aka yi gaisuwa gurin sarki, sai suka ce akramakallahu karasa muka kawo. Rakiya fa suka ce zo ya musu rakiya kawai, sai suka ce ƙara suka kawo. Ranka ya daɗe ya ce ƙaran me suka yi? Sai suka ɗauko wani gunki a aljihu su suka zo da shi. Sai suka ce da muka je gida za mu kirawo shi a gurin da yake sujjada, a nan muka ga wannan gunkin yana masa sujjada, kuma yana cewa wannan gunkin a haka Allah yake, saboda haka mujassimi ne. Sai mai martaba ya ce kai kai wannan malami to batsu, kaga suna jira za a hukunta shi. Sai ya ce kara kanka. Wallahi da irin sautin muryar da ya amfani da ita gurin inkari, sarki ya gano ƙarya suka yi masa. Ya ce wannan wace irin magana ce? Ya yi fada faɗan kawai da ya sai sarki ya ce to malam ya haƙuri, ɗan je ka daga waje ka jira mu. Aka ɗauke shi aka fita da shi, sai sarki ya sa aka kama su a gefe guda wayannan malaman da suka ji masifa. Sarki ya ce wallahi in ba ku gaya min gaskiya ba sai na ga bayan ku. Da suka tabbatar da gaske yake, sai suka ce wallahi mutumin nan ya matsa mana lamba, ya hana mu sakat a cikin abin da muka fahimta addini na bid'a, saboda haka muka ga iya abin da za mu iya yi bi maganin sa shine bi masa ƙarya, mu ce da shi ya zagi Allah, mujassimi ne, yana sifanta Allah da wannan gunki, amma wallahi tallahi ƙarya muka yi masa. Aka kirawo shi, aka girmama shi, aka ba shi haƙuri, su kuma aka ladabtar da su. Wannan tun wancan tsawon lokaci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-Imam Ibn Kathir ya taɓa ba da labari a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya.
Shi ma suka kai shi ƙara sama da sufaye mutum 200, suka ce ya zagi manzan Allah. Aka zo da Ibn Taymiyyah, aka ce an ce ka zagi manzan Allah. Sai ce to a bani dama, ni ban ma san tuhuma ba da ake min ba. Sai suka ce ka faɗi magana guri kaza, gwara kanka. Sai ce cewa na yi idan ana neman taimako da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne kadai yake yin sa, baya halatta a yi tarayya da Allah gurin neman wannan buƙatar a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni iya abin da na faɗa kenan. A cikin malaman bid'a akwai wanda bai san dalilin zuwan ba, kawai gayyato shi akai. Yana jin an faɗi wannan sai ya ce a laysa fi hadha shay. Sai ce to ai a wannan maganar da ya faɗa babu komai. Su kuma ita ce suka juya ta da suka zo suka kawo mai martaba labari, suka ce Ibnu Taymiyya wai ya ce manzo Allah ba shi da wani amfani. To wannan tsawon tarihi haka suka kasance suna yi. Don haka muke kira ga dukkanin wani zaure da za a kawo masa kuka a ce ga malamin sunna yayi kaza, to wannan zaure kafin ya saurari wannan jawabin ya tsaya ya tara malamai ma'abota ilimi su saurari menene aka ce wannan malami ya faɗa, musamman abin da suke cewa a wannan lokacin malam Lawan ya faɗa. Har yanzu a cikinsu babu wanda yake iya zaunawa ya ce kaza ya ce, face sai kaji ya canja magana, face sai kaji ya mata kwalliya. Idan wannan mutum ya buɗe idonsa zai iya ganin wani abu guda ɗaya, tun daga kan waɗanda suka ɗauki ƙara suka je ƙofar gidan gwamna suka ɗaga kwali, waɗanda gwamna ya fito ya saurara, da waɗanda aka zauna da su a ofishin sakataren gwamnati, ba za ka ga wani mutum mai hankali guda ɗaya cikinsu. Wasu ƙananan yara 'yan tara gutsa kawai aka ɗebo, saboda sun san ƙarya suka yi. Yanzu idan ƙaryar ta bayyana cewa eh lallai ƙaji aka yi wannan malamin, kaga ba za ka nuna shehu wanda ka ce ya zama maƙaryaci ba mai sharri, saboda ƙananan yara aka tura sai suka fake a bayansu. Idan sha'anin manzon Allah ne da gaske, me yasa manyan ba su ne suka fita ba? Sai aka tura ƙananan yara. To amma tare da haka, tunda sha'anin ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ta sa Ahlus sunna da yake su annabin da gaske ya dame su, zaka ga waɗanda suka fito suka tara al'amarin, zaka ga mutane ne reasonable, mutane ne waɗanda annabin suke so da gaske, kuma mutane.